Ko a yanzu da muke magana da kai, in aka ce ana nema na, na tafi kenan. Sai kun gani, in kuma ba a gani ba, to sai a ɗaura daga inda na tsaya, saboda ni a kullum ana ma rayuwa na barazana, saboda waɗanda suke azzalumai a ƙasar nan ba sa ƙaunana, ba sa ƙaunan mai ƙaunana. Waɗanda suke maƙarrabansu ba sa ƙaunana. To sai dai yanda Allah ke abin shi, masu ƙaunana sun fi waɗanda ba sa ƙaunana yawa a duniya. Na yi ma Allah godiya.
Sunana Ordinary Ahmad Isa, akan kira ni da Ordinary President. Dalilin wannan shine saboda na kasance dodon azzalumai. Muƙaminka baya bani tsoro, wani uniform ɗinka baya bani tsoro, wani kuɗinka baya bani tsoro, shekarunka ba sa bani tsoro. In dai azzalumi ne kai, muka ido huɗu da kai, ko na samu labarin ka zalunci wani, to ka san ƙaryarka ta ƙare, sai dai buzunka in Allah ya yarda.
Muna nan purposely saboda Honorable Ahmed Isa, National President na Brekete Family. That is the purpose that we are here. Mun zo ne mu nuna masa irin goyon bayan nan yana ba al'umma na Nigeria. Mun zo mu nuna mishi ne son da muna son shi ya fi son nan shi yana son mu. Domin me? Ya yarda ya mutu saboda mu, mu ma a yau mun yarda mu mutu saboda shi. In za a taba youth, yana stand ya cover youth, kuma youth, they are the bible of the society. As soon as we don't have youth, we don't have a society. We don't have you, we don't have government, we don't have National Assembly, we don't want whatever that government are proud with it. That is why Nigeria is in precarious condition in the hand of this government, which is we can't endure it again. Enough is enough. As soon as you are touch one of us, we voice out.
You don't touch us with that.
We give in our support. You touch us. You can't break our backbones. You are expecting us to move. We can't move. We want to make a move. We want to climb up. We must raise our hand. We can't fold our hand. We say we want to climb ladder. It won't work. National Assembly and the prominent government official, they should allow us to climb ladder to look for better for our people. We can't just like that. Assalamu alaikum. I wish you people the best. I wish Nigeria the best.
Thank you so much.
Solidarity for youth.
Yes.
United we stand.
Eh.
Let us stand.
Inna lillahi. Da fatan dai kun ji wato abin da yake faruwa daga bakin Ordinary President, sannan da hali da yake ciki. Fatanmu, muna roƙon Allah ya shiga tsakanin nagari da mugu. Allah ya tarwatsa duk mai shirin wato ganin bayan ƙasanmu da kuma duk mai shirin wato ganin ya cutar da talakawa. A gaskiya Ordinary President yana ba da gudunmawa da kuma wato ƙarawa mutane ƙwarin gwiwa, musamman a ƙasar mu ta Najeriya, inda yake karɓa wa waɗansu haƙƙinsu. Ku danna mana subscribing, sannan ku share na wannan.